Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Zumuncinmu TV, inda wannan tasha take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa ga al'umma da faɗakarwa ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yau wannan tasha tamu za ta kawo muku ci gaba da karatun da Saidi Abul Fathi Sani Attijani yake yi mai taken kyautar shiriya ga Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala akan danganta Allah jiki da suke yi na cewa Allah yana sama a zaune. Inda a yau insha Allahu za ku ji yacca wasu daga cikin 'yan Izala suka fara gane gaskiya akan wannan karatu, inda suka fara kira Saidi Abul Fathi Sani Attijani a waya suna tabbatar masa da cewa gaskiya wannan karatu da yake sun gane cewa akwai kuskure a tafiyar Izala na aƙidar dangantawa Allah jiki da suke yi, kuma insha Allahu za su duba, za su barranta da wannan aƙida insha Allahu. Ga wanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu, sai su daure su danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da su, kuma su yi ƙoƙari su yi mana sharing zuwa group daban-daban don al'umma su amfana. Wannan karatu Saidi Sarki Zaki shine mai gabatarwa, wanda Sheikh Abul Fathi Sani Attijani zai ci gaba da yin karatu kamar haka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani akan wannan layi da zai ci gaba da karatu mai suna cewa kyautan shari'a zuwa ga Wahabiyawa 'yan Izala akan jinkita ayu akan yi wa Allah jiki, cewa Allah yana nan zaune a sama dindindin. Ina gani Sheikh Abdul Fatah abin da ya sa ɗauko wannan zance da kaga ya dage safiya rana, akwai lokacin da muke zuwa marece ma ba da dare ba, marece mu zauna mu yi wannan program. Sheikh Abdul Fatah wai ya ga hasarinsa duk zage-zage a masa zagi a haɗa da manyan mallumansa kamar Sheikh Ɗahiru Bauchi da Sheikh Sharif Saleh, a haɗa a yi zage-zage akan haka duka bai sa ya janye ba. A nemi a haɗa a ce masa ai maganansa ya yi daban da na Sheikh Sharif Saleh, wannan duka bai sa ma ya karkata ya yi waiwaya akan haka ba. Ya san maganganun da yake faɗa akan haka a gunsa zai iya kai mutum zuwa ga kafurci, zai iya kai ka ga babban hatsari ne da abin da yake gani. Domin abin da za a ce wa mutum wai ba Allah kake bauta ba, turu kake bauta, in dai kana da wannan manufa cewa Allah yana nan zaune akan kujera, kamar kana nake kan kujera, kuna jin kan da kujerar nan ke kara, to wai haka Allah kujeran Allah take, wai kuma a ce wai Allah yana da nauyi. Irin waɗannan siffata Allah, kana neman ka san ina Allah yake. Malam Abdul Fatah na kamar a'a, wannan ba aikin mu ba ne. Aikin mutum kai bawa a same ka ka yadda Allah yana ko ina, ko me ya same ka Allah ne, ko ina ka shiga Allah ne. In kana tafiya dutse ya buge ka, kai tuntube da dutse ka faɗi, ka make sure Allah ne. Kaka ɗauki a Allah nan yana sama yana zaune kawai dindindin shi ba, Allah nan yana ko ina. In dai ka haka to ka cika cikakken musulmi. To ga raddi da ake ta yi da wasu ababa bai sa ya waiwaye kansa ba, ya yi waiwaya a haka ba. Shi yasa jama'a ku bari za mu ci gaba da shak inda ya tsayar da mu akan cewa Allah yana nan ko ina, Allah ba shi wuri ɗaya, yana zaune wuri ɗaya, Allah ba shi, Allah ba yi ma irin ba masa irin wannan misali, ba Allah irin wannan misalai. Shi yasa jama'a ku bari mu ji kyautan shari'a zuwa ga Wahabiyawa in Izala kaman kan da ya ba da topic ɗin nan. Insha Allah za mu ji karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shak.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sarki Zaki, barka da wannan lokaci.
Barka kare, Allah taimaki shek.
Ahalan, barkanmu da kasancewa wannan feji mai albarka.
Masha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci a wannan feji mai albarka, ina yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala, ci gaba da karatunmu mai taken kyautar shari'a zuwa ga wahabiyawa wanda suka mai da Allah jiki, suka mai da Allah kaman wani gunki ko wani ɗan adam da ake bauta masa, wanda kullum alhamdulillah waɗannan abubuwa daga littattafansu muke ɗaukowa muke karantawa, wanda muna burin kuma alhamdulillah abin da muke wa Allah godiya shine ana samun da yawa daga cikinsu, da yawa sarki suna ganewa, wasu suna iya bugowa su gaya mana wallahi su dai suna ganin lallai akwai abin dubawa a nan.
Na'am.
Da yawa daga cikinsu suna bugowa suna godiya, kuma suna Allah yadda za su duba, za su yi iƙla'i daga wannan aƙida ta bautan gunki da sunan ana bautawa Allah, za su yi iƙla'i. Wasu wanda kuma ba su gane ba, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganar da su, sannan kuma ya datar da mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka faɗa, wannan maudu'i ne wanda yake wato zushujun, wanda yake da rassa da yawa da gaɓoɓi masu yawan gaske wannan maudu'in, domin abubuwan da ya kamata a taɓo har yanzu kusan abin da zan iya gaya maka sarki, muna kusan har yanzu duk abin da muke yi shimfiɗa muke.
Na'am. Eh, ba ma shiga ko ina ba.
Wallahi ba shiga ba, ai ba fara ɗaukan maudu'in ana ba wa kowace gaba haƙƙinta bitafsili ba. Domin har yanzu muna yin ardin meye suke cewa ne kaza kaza dai haka sama sama satahiyyan haka, har yanzu ba a fara ba maudu'in haƙƙinsa ba. Amma akwai gurare da za mu zo mu dinga ɗaukan abubuwan gaba gaba. Misali mu ɗauki batun istiwa'i shi kaɗai, kila mu samu sati 3 ko sati 2 muna magana a kansa. Mu ɗauki batun hannu shi kaɗai, mu ɗauki batun saƙu da suke jinginawa Allah, mu ɗauki batun ainu. Kowanne alal aƙalli zai yi wahala a samu wanda za a yi shi a sati ɗaya. In kuma an yi shi a sati ɗaya to ya zama min babin taƙaitawa ne, taƙaitawa muka yi. To ala iyalin har yanzu muna kan shimfiɗa, mu taɓo can mu taɓo can. To yau karatunmu da za mu taɓa insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda nake son yan uwa su mai da hankali su ji mu da kyau, abu ne da ya shafi ƙadiyya ta mas'alar tawili. A wancan sati da satin da ya gabata sarki, in baka mance ba, mun yi magana akan ɓangarorin malamai, yanda malaman musulunci suka rabu gida uku dangane da ayatus sifati
Na'am.
da ahadisus sifati, hadisan da suke na sifofi da ayoyin da suke na sifofi, yanda duniya ta kasu gida uku. Gida biyu gaba ɗayansu suna kan daidai, suna kan mazhaba matafiya ta gari. Gida ɗaya kuma sun bauɗe, wanda suka zamanto wararru a cikin al'umman annabi, kangararru masu tafiya da aƙidar yahudanci, da sunan kuma wannan aƙidar suna jingina wa musulunci shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda as-sunnatu bari'a minhum, sunna ta kuɓuta daga gare su, ba ruwansu da ita. Waɗannan malamai yan uwa su ne ma gidan mufawwida. Malamai mufawwida su ne gida na farko wanda mafi yawancin salaf waɗanda suka gabata suna yin tafwidi. Ma'anan tafwidi kullum muna daɗa maimaitawa shine in Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci istiwa'i, malamai sai su ce ar-rahmanu alal arshi stawa, ba za su fata fassara ba, sai su ce qira'atuha tafsiruha, karanta ta shine tafsirinsa. Kuma wannan shine kusan mazhabar da aka samu daga mafi yawan sahabbai har da mafi yawa daga cikin salaful ummati, qira'atuha tafsiruha. In Allah ya ce ya jingina wa kansa lafazin hannu, to idan sun zo sai su ce hannu me ake nufi, sai su ce Allah shi ya san me yake nufi, ba ruwanmu da ma'anan hannu. Qira'atuha tafsiruha, ma'anan hannu a zatin Allah ba mu san ma'anansa ba, sai su shige. In Allah ya jingina wa kansa ido, sai su ce qira'atuha tafsiruha, karanta ta shine tafsirinsa, ba za mu fassara ba, Allah ya bar wa kansa sanin me yake nufi. Waɗannan su ake kira da mazhabu tafwid, al-mufawwida kenan.
Masu fawwala wa Allah al'amarin su akan abin da ya shafi ayatu sifat. Gida na biyu su ne gidan mu'awwila, masu yin tawili. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya ce al-yadu, sai su ce al-qudratu. Ma'anan al-yadu ba za ka ce Allah yana da hannu jariha ba, sai dai ka ce ƙudura. In Allah ya ce al'ainu, ba za su ce al'ainu jariha gaba ba, sai su ce al'ainu abin da ake nufi da ita al'inayatu, kulawa. Kamar irin su wasu na ilfulka bi a'yunina, ka haɗa wannan kwale-kwalen, Annabi Nuhu Allah yana gaya mai ka haɗa wannan kwale-kwalen bi a'yunina, da kulawanmu ba da idanmu ba. Saboda in ka ce da idanmu zai zama na idan za a ciro kenan a bashi ya haɗa kwale-kwalen da shi.
Billah. Na'am.
Wa iyazu billah. Kaga wannan kuma korarre ne a haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai wannan gida na uku su ne mazhaban muthbita, masu tabbatar wa Allah sifa irin na mutane. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya ce al'ainu ido, sai su ce su ba za su yi irin magabata ba yanda suka ce qira'atuha tafsiruha, sannan kuma ba za su bi mazhaban mu'awwila ba yanda suka fassara al'ainu da al'inayatu, sai su ce su abin da za su ce ainun haqiqiyya, ido ne na haƙiƙa suke faɗa. To ido na haƙiƙa ɗin nan, haƙiƙar da suke nufi a gurin, haƙiƙar da suke nufi a gurin suna nufin haƙiƙa kishiyan majazi, abin da suke nufi kenan.
Na'am.
Suna nufin haƙiƙa kishiyar majazi, ba wata haƙiƙa suke nufi ba, wannan haƙiƙan suke nufi su. To wannan mazhabobi guda uku, Sarki Zaki, a mazauni na ɗan cikul ɗin almajiri wanda yake can ƙasa, mazhabar da tafi kwanta min a rai karan kaf a ciki ita ce mazhaba ta tsakiya, mu'awwila, masu yin tawili. Wannan shi nafi gamsuwa saboda malaman da suke kan da yawa da kuma wasu ba'ali kaɗan daga cikin salaf waɗanda suke kai. Wannan shine abin da ya fi gamsuwa mun saboda hujjojin da za mu karanta, domin yau abin da zan yi karatu a kai shine zan yi magana ne akan abin da ya shafi tawili. Duk da wannan akan shi kansa tawilin shimfiɗa ne, ba asalin zuzzurfan karatunsa ba ne. Za mu ɗebo maganganun Ibn Taymiyyah a karatuttukanmu na gaba, me ya ce akan tawili, maganganun su Albani, su Usaimin da sauransu, me suka ce akan tawili. Za mu zo mu shimfiɗa mu ajiye insha Allah tabaraka ta'ala. Abu na gaba bayan wannan shimfiɗa da na yi, sarki, shine wallahi tallahi wannan ina faɗan abin da ya bayyana min ne, wanda gashi yanzu zan ba da hujja. Ban taɓa ganin mutane marasa tsoron Allah ba irin malaman Wahabiya.
A'a. Shai, me yasa ka ce haka?
Thank you very much. Abin da yasa na ce haka shine ba yanda za a yi, ga dalilai kama ka, Sarki Zaki, ka zo ka ce ayoyin sifar Allah, ayatus sifati, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗe su haka za a faɗe su, yanda manzon Allah ya faɗe su haka za a faɗe su, ba tare da canji ba, ba tare da yi wa Allah ƙari ko ragi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ka kawo ayoyi, a fahimtar ka waɗannan ayoyin suna maka isharan Allah yana sama. Malamai suka zo suka ce maka ba haka ya kamata ka fahimci ayoyin ba, kace sam, kai abin da ka ɗauka haka za ka tafi, haka Ahlus sunna suke, haka salaf suke, a bar ayoyin nan akan haka. Arrahmanu alal arshi stawa, Allah yana kan al'arshi, Allah yana sama, a amintum man fis sama'i, ka faɗa haka, ayatu sifati ne ka tafi akan haka. To sai aka zo bil muqabil, sai aka samu wasu ayoyi, su kuma suka ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku a duk yanda kuke. Haka ne aka samu irin su ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabihum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthar. Aka samu irin waɗannan ayoyin. Wai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya faɗi waɗannan ayoyin ba shine ya faɗi ayoyin can da kace Allah yana sama ba? Ai duk shine. Amma kuma a nan sai suka ce ina waɗannan ayoyin a juyar da ma'anansu, ba Allah ba ne, ilimin sa ne.
A'a.
Sunan waɗancan na saman ayoyin da ka fassara na sama sunan su ayatu sifati, sunan waɗannan ayatu sifati.
Na'am.
Amma sai ka murɗa wuyan waɗannan kace ma'anansu ba yanda suke a zahirinsu kara ɗauke su a haka. Su kuma waɗancan kace yanda suke a zahirinsu haka za a ɗauke su. To dan Allah Sarki Zaki, akwai zaluncin da ya wuce wannan?
Akwai magana.
Akwai magana. Abu na ɗaya. Abu na biyu, Sarki Zaki, idan sun taso sai su nuna mazhabarsu, sai malamai suka ce musu akan mazhaban mufawwida suka ce Mu in Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ba musamman a nan ba, mun barwa Allah. Suka ce a kun zama munafikai. Ta yaya Allah zai sa ku ku bauta mai da abin da ba ku san ma'anansa ba? Ƙarya kuke yi, ku faɗi gaskiya, Allah yana sama. Suka ce ƙarya ne. Suka ce ku yi amfani da hankalinku, kar suka kira a yi amfani da hankali. Sai aka zo aka samu.
Wato suna yadda Allah na ko inan kenan, amma ba ga lafazin ba. Wata sa'in
Ba ga lafazin, ai baka sani ba, ritsa su ake. In suka ji wuta sai ka ji sun ce mun yadda yana ko ina, a bar shi a zahirinsa. In sun ja gefe kuma, wai za ka lau ila shayatinihim, in sun haɗu da shaidanu yan uwansu sai ka ji sun ce yana sama da zatinsa, yana ƙasa da iliminsa. To yanzu sarki zaki, mutumin da ka zo ka zargi wani kace bai da hankali saboda ya ce bai san ma'anan aya ba, kai kuma sai wani ya zo sai aka ritsa ka. Misali hadisin nuzuli da muke magana, Allah yana sakowa. Ka zo ka ce Allah yana kan kursi, ka ce Allah yana kan al'arshi ɗaya. In ka tuna karatunmu na wancan satin, ka zo ka ce Allah yana kan kursi na biyu.
Na'am.
To tambaya shi ne, hankalin da kuka ce a yi aiki da shi ɗin nan, kursiyu Allah yake kai ko al'arshi? Ka ji ɗaya? Abu na biyu, kun yadda gaba ɗayan ku cewan kursiyun daban, al'arshin daban.
Na'am.
Kaji? Sannan kuma sun yadda cewan in sun tashi suna mana raddi, ta yaya za a ce Allah yana nan ɗakin, yana wajen da kake, yana sama, yana ƙasa, yana can? Sai suka ce ai an rusa ƙul huwallahu ahad kenan, alloli sun yi yawa.
Eh, wa arusa kul wallahu, na'am. Na'am.
Haka ne? To idan ka ce Allah yana kan kursiyu kuma yana kan al'arshi, kuma ka ce kursiyu da al'arshi daban-daban ne, ka rusa ƙul huwallahu a fikirarka ko baka rusa ba?
Eh, na'am. Sosai.
Ka rusa. Sannan abu na gaba, ka zo ka ce kursiyun nan bai kai al'arshi girma ba. La ilaha illallah. Ka zo ka ce kursiyun nan gurin da Allah yake sa kafafunsa ne guda biyu.
Na'am.
Ka zo ka ce a'a, sammai da ƙasai suna tsakiyan kursiyun nan suna zaune. Sannan kuma ka ce Allah yana sakkowa idan ya zo sammai da ƙasai, in ya shigo sarki zaki sai ba sama ta ɗaya ba, ba sama ta biyu ba, ba sama ta uku ba, sai ya zo ai sai ba sama ta biyu ba, ta shida, Allah sai ya zo sama ta ɗaya. Sannan ka zo ka ce kursiyun nan ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, guda bakwai, kowace sama akwai kursiyu. Sannan kuma ka ce Allah yana zaune akan guda ɗaya, to wace? Idan an musu wannan sai ka ji sun ce, sai ka ji sun koma abin da suke faɗa. Hankali baya shiga nan, ka yi imani kawai, ma'ana sai ka zama wawa za ka zama mumini. Su kuma ga waɗancan da suka ce musu fassaran ba mu san fassaran ba, mu mun yi imani, suka ce ƙarya ne, ku ba muminai ba ne, ku yi amfani da hankalinku, Allah ba zai bautar da ku da abin da ba ku san ma'anansa ba. To wannan yana daga cikin zalunci biya. To amma a nan karatun da na faɗa wanda yan uwa sun yaudari mutane da cewa waɗannan ayoyi kaman ayoyin nan ba a yin tawilinsu, magabata ba su yi tawili ba, annabi bai yi tawili ba, Qur'ani bai yi tawili ba da sauransu. To gashi tawili sarki zaki ba wai a cikin hadisi ba, a cikin Alqur'ani. Qur'ani yayi, Allah tabaraka wa ta'ala yayi tawili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tawili, sahabban manzon Allah sun yi tawili, Allah da kansa yayi tawili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tawili, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi tawili, wanda za mu zo mu gani yanzu.
Eh, ta
Amma kafin nan barin ba wa mutane samfur ka gani.
Okay.
Su da suka ce hadisai na sifofi haka za su fassara su, to ga samfur. Za ka ga ƙaryan malamansu. Yanzu malamansu za a kawo wani hadisi na sifar Allah, dangantawa Allah jogin, Allah yana gudu. Da suka rasa yanda za su yi, Ibn Taymiyya duk taurin kansa daga rasassa sai da yi tawili, sai da yi tawili, saboda ya san in ya jingina wa Allah gudu ya zama arni. Aka samu su Uthaymin, su ma Uthaymin yayi haka, he yayi tawili sai ya dawo. In yayi sai kai daga ƙarshe sai ya ce in kai tawili daidai ne, in kuma ma baka yi tawili ba ka bar shi a zahirinsa shi ma daidai ne, ma'ana ka yadda Allah yana gudu. Bin Baz ya fito ƙarara ya faɗa ya ce Allah yana gudu. Salihul Fauzan kuma ya zo ya ce ƙarya suke gaba ɗaya, Allah baya gudu, duk wanda ya jingina wa Allah gudu jahili ne. To yanzu da irin wannan hadisan salafa da suke kawowa sarki, in yadda Allah yana gudu, gudu saboda Allah, haba salafawa, a ji tsoron Allah mana, Allah yana gudu.
Allah yana sauka yayi gudu.
Eh, haka suka faɗa. Gashi za su, tunda za mu zo mu ba su misali yanzu daga cikin irin abin da suke faɗa. Bari ka ga sarki in fara ba da misali. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani tabaraka wa ta'ala cikin suratul Hadid yake cewa huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah ya ce shine al-awwalu na farko, wal akhiru na ƙarshe, wal zahiru wanda yake a fili, wal batin wanda yake a ɓoye, wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah tabaraka wa ta'ala ya san komai. To abin da zai baka mamaki, mu koma cikin Sahihu Muslim, manzo Allah ya fassara mana hadisin nan, mu ji me manzo Allah ya ce. An samu hadisi cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya je zai kwanta akan gadansa, annabi sai ya ce Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay'in, faliq al-habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injili wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin, anta akhizun bi nasiyatihi, antal awwal. To ga muhalli shay, manzo Allah sai ya fassara wancan ayan, antal awwalu, Allah kai ne na farko. Manzo Allah sai ya ce falaisa qablaka shay'un, kafin ka Allah ba komai, kafin Allah ba komai tabaraka wa ta'ala. Wa antal akhiru, Allah kai ne na ƙarshe, falaisa ba'daka shay'un, Allah bayan ka ba komai tabaraka wa ta'ala. Wa anta zahiru, Allah kai ne a zahiri, a sarfili, falaisa fawqaka shay'un, saman ka Allah ba komai. Wa antal batinu, Allah kai ne a ɓoye, falaisa dunaka shay'un, ba wani abu a ƙarƙashin ka. To mahallin shayi sarki a nan gurin, antal da annabi ya ce antal zahiru, kai ne a zahiri, sai ya ce a saman ka ba komai. Saman Allah akwai wani abu? Babu. Haka ne? Kuma a nan su ya suka fassara shi cewan Allah yana sama. Haka ne? To annabi sai ya ƙara gaba sai ya ce wa antal batinu, Allah kai ne a ɓoye, sai ya ce falaisa dunaka shay'un, ƙarƙashin ka ba komai. Idan sun ce Allah yana sama, suka ce Allah tabaraka ta'ala yana sama, ilimin sa ne yake nan. Ma'ana mu da muke ƙasa muna ƙarƙashin Allah ko ba mu ƙarƙashin Allah kenan a fahimtar su?
Muna ƙarƙashin Allah.
A shine wa antal batin. Kuma ga annabi to a nan wa suka ƙaryata? Wa antal batinu falaisa dunaka shay'un, Allah ƙarƙashin ka ba kowa. Kai kuma kace Allah yana sama, muna mu kuma ga mu muna ƙasan sa.
Ban falaisa dunaka shay'un nan bi ma'ana muna ƙarƙashin Allah kenan.
Haka a zahirin fassaran su ba?
Okay.
Ka fahimta? Idan sun zo ɗayan biyu ne, zai iya yiwuwa falaisa dunaka shay'un. Ai idan sun ce anta zahiru falaisa fawqaka shay'un, ba wanda ya kai Allah daraja da girma da ɗaukaka, mun yadda mu wannan fassarar muke so. Amma su a gurin su ba sa fassara ayar da take nuna Allah yana sama da cewan saman daraja ne. Misali wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah shine alqahiru a saman bayinsa. Mu abin da muka fahimta Allah shi yake sama da bayinsa da girma da buwaya da ɗaukaka. Sai suka ce a'a, Allah ne yake saman bayinsa, yana sama. Sai suka nuna sama a nan Allah yake. Har ma suke ba da misali suka ce ɗan kokuwa ma in ya ɗaga ɗan uwansa sai ya ce na nuna wa Allah.
Ɗagawa.
Aha, kaga Allah su yana sama. Kaga wa anta zahiru falaisa fawqaka shay'un, ma'ana a gurin su Allah yana sama. To idan sun zo falaisa dunaka shay'un, Allah a ƙasan ka ba kowa, babu kowa. Idan sun fassara shi a ba suka ce za su juya shi su bashi ma'anan majazi, sun faɗi, mazhabar su ta rikice. In kuma sun bar shi a zahiri mun ci riba. Saboda ga annabi ya wargaza su ya ce ƙasa Allah ba komai. Don haka al-Imamul Qurtubi, ba al-Imamul Qurtubi ba, al-Imamul Dabari, al-Imamul Dabari da ya tashi a wajen wannan sai ya kawo hadisi cewa manzo Allah ya ce law dulliya bi ahadikum ila al-ardi sabi'a la habata ala Allah. Da za a kama wani mutum a yi ta zira shi da igiya har cikin ƙasa ta bakwai, da ya je ya faɗa akan Allah, ya tarar da Allah a wajen. Al-Imamu Dabari da haka ya fassara wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Kaga ba ana maganan ma'anan majazi ba ne, ana maganan ma'anan haƙiƙa ne. To idan ka dawo sarki bayan wannan abin, to sai mu dawo. Idan sun ce su duk abin da suka gani haka za su fassara shi, ba wani ja da baya a tafi a haka, sai mu ce to shikenan, babu damuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, hadisin shi ma Abu Huraira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah yaqulu yawmal qiyamah, Allah zai ce ranar tashin kiyama, ya bina Adam, ya kai dan Adam, maridutu, na yi rashin lafiya. Allah ya ce yayi rashin lafiya. Falam ta'udni, baka zo ka gaishe ni ba.
To zo in ka isa, kai ne basalafi, kace duk abin da Allah ya jingina wa kansa haka zaka jingina mai, ba za ka yi tawili ba. Ga Allah ya jingina wa kansa rashin lafiya, zo ka jingina wa Allah rashin lafiya in ka isa. Allah ya ce maridutu, na yi rashin lafiya, falam ta'udni, baka zo ka gaishe ni ba. Qala, dan adam ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin? Allah, ya zan yi in gaishe ka bayan kai ne ubangijin talikai? Qala, Allah ya ce, amma alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu? Baka san bawa na wane yayi rashin lafiya ba, baka je ka gaishe shi ba? Amma alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu? Baka sani ba da ka je ka gaishe da wannan mara lafiyan da ka same ni a gurin mara lafiyan? Aha, tafaddal, zo masalafi. Allah ya ce in an je ka gaishe da mara lafiya zaka tarar da Allah a gurin. Mara lafiya a sama yake ko a ƙasa yake, sarki zaki?
A ƙasa yake.
Aha, jamil. Kuma gashi hadisul qudsi, al hadisul qudsi, annabi ne yake faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al hadisul qudsi, in ka je na farko, in ka gaishe da mara lafiya zaka tarar da Allah a gurin. Na biyu, Allah ya ce yana rashin lafiya. In ka zo a hadisin nan ba haka ake nufi ba, rashin lafiya ba a jingina wa Allah rashin lafiya tabaraka wa ta'ala, sai mu ce to ai ka karya ma'ananka, kai ka ce baka tawili, ya kai tawili yanzu? Ba Allah za a samu ba, za a samu lada ne a gurin. Sai mu ce wannan shine ma'anan da mu muke kai, amma kai ƙarya kake ka ɗauki wannan ma'anan. Idan ka juyar da hadisin nan ka ce Allah baya rashin lafiya, ka ce ba Allah za a tarar a gurin mara lafiya ba, baka isa kuma ka ce ba za ka juyar da hadisin yanzu rabbuna ba, Ubangiji yana saukowa. Dole ka yi masa tawili in ka yi wa wannan tawili, ko sunan ka Ibnu Taymiyya. Wannan magana ce ta gaskiya. Rainin hankalin su da yawa. To bari ka ji bayan wannan magana, to mu zo hadisin harwala, mu ji kaɗan daga cikin ra'ayin malamansu. Shi ma ga wani alhadisul qudusi, shi ma hadisi ne qudusi wanda Allah ne da kansa yake magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ana inda zanni abdi bi. Hadisin Bukhari da Muslim sun rawaici hadisin, kaga jawazal kantara an gama magana, Bukhari da Muslim. Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ina gunda bawana ya zace ni. Duk yanda ka zaci Allah haka Allah yake. Wa ana ma'ahu, Allah ya ce ina tare da bawana iza zakarani, in ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi, in bawana ya ambace ni a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, ni ma sai in ambace shi a cikin raina. Wa in zakarani fi mala'in, in bawana ya ambace ni a cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, sai Allah ya ce sai in ambace shi a cikin jama'ar da tafi nashi. Wa in taqarraba ilayya bishibirin, in bawana ya kusance ni bishibirin da ɗani ɗaya, taki ɗaya, Allah ya ce taqarrabtu ilaihi zira'an, ni kuma sai in kusance shi da zira'i haka. Wa in taqarraba ilayya zira'an, in bawana ya kusance ni da zira'i, taqarrabtu ilaihi ba'an, ni kuma sai in kusance shi da ba'a. Wa in atani yamshi, to kaji sarki zaki, mu ma aje waɗancan na baya.
Na'am.
Allah ya ce wa in atani yamshi, in bawana ya zo min yana tafiya, ataituhu har walatan, ni kuma sai in zo mai ina gudu.
Allahu akbar. Na'am.
Eh, Allah. Ina wahabiya salafiya, a zo a fassara mana wannan. Allah yana gudu. Ka ɗauke shi ka faɗi haka, ka ce wannan abun ake nufi, kai ka san ba haka ba ne. Kai ka san ba haka ba ne. Ka ce kuma haka ake nufi, za ka iya fita a musulunci, ka jingina wa Allah gudu.
Dole shi kai tawili.
Dole ne, babu makawa. To bari ka ji Ibnu Taymiyya da ta ritsa shi lokacin da yake al-Imam Razi raddi akan wannan hadisin, sai ya ce ai wannan hadisi min babi tamsili wa taswir, hadisi ne da aka kawo shi a babin kwatance ake yi da babin surantawa, ba ana nufin hakikansa ba. Kaga yayi tawili ko bai tawili ba?
Tawili.
Yayi tawili, yayi tawili, ko ya ki ko ya so. To mu tafi gurin Usaimin. Ibn Usaimin da ya zo kan wannan hadisin sarki, abin da zai baka mamaki sai ya ce da ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Na rantse da Allah mutanen nan ba su tsoron Allah. Sun tashi akan cewan aqida, duk abin da ya shafi aqida ba a fiye samun sa ba, a samun saɓani a ciki. To amma wannan hadisin da ya ritsa Usaimin ya rasa yadda zai iya fassara shi, Sai ya ce kai a babun aƙida ana samun saɓani. Me yasa ya ce an samu saɓani? Saboda wai ya nuna maka cewa wancan a fahimtan da yake so ya bawa hadisin nan, malamai sun tafi akai an samu saɓani ne. Misali, ga abin da ya ce: wal qawlu bi anna al aqida laysa fiha khilafun ala al itlaq ghairu sahih. Maganan da ake cewa aqida ba a samun saɓani a cikin ta, ya ce wannan maganan ba daidai ba ne. Fa innahu yujadu min masailil aqida ma ya'malu fihi al-insanu bizanni.
Na'am.
Ana samun a cikin mas'alolin aqida abin da dan adam zai yi hukunci, zai yi aiki da shi da zato. Da zato.
Na'am.
Saboda me? Yana son ya ba wannan hadisin kariya. Sai ya ci gaba, sai ya ce fa masalan, misali, fi qaulihi ta'ala fil hadisil qudsi, faɗin Allah cikin hadisul qudsi, man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an. Yace la yajzimul insanu bi anna al murada bil qurbi al qurbul hissi. Cewa da Allah yayi in bawa ya kusance shi, shi ma Allah zai kusanci bawa. Sai ya ce bai kamata a ɗauki wannan ma'anan cewan kusanci ne na hissi ba, ka matso wa Allah shi ma Allah ya matso ka. Ibn Usaimin yayi tawili ko bai yi tawili ba? Yayi tawili. Ya bar hadisin a zahirinsa, bai bar shi ba.
Ya yi ta. Na'am.
Sai ya ci gaba da cewa fa innal insana la shakka annahu yanqadihu fi zihnihi anna al murada bidhalika al qurb al ma'anawi. Yace abin da zai fara zuwa kwakwalwan dan adam shine abin da ake nufi da wannan hadisin kusanci ne na ma'ana, ba kusanci na zahiri ba. Ƙarya kake yi, Ibn Usaimin.
Okay. Dole tawilin dole sai an to amma ba a gaya ba.
Sarki zaki, kai kace Allah ya ce yana sakowa.
Eh.
In kace Allah ya ce yana sakowa, kace a bar shi haka Allah yana sakowa, kamar yadda zai maimaita maka a nan. Sai Allah ya ce maka bawa ya kusance ni, ni ma zan kusance shi. A aqidar ka me ya kamata kai? Sai ka bar shi.
Haka.
Kar kai tawili. Amma sai ya zo ya yi tawili. Kai bari ka ji abin da ya ce, sarki zaki. Sai ya ce wa qauluhu ta'ala, faɗin Allah a cikin hadisin, man atani yamshi ataituhu har walatan. Duk bawan da ya zo waje na yana tafiya, ni kan kace min in je wajen Allah yana tafiya, ni kan na san yadda zan yi in je gurin Allah yana tafiya. Zan iya. Wannan abu ne mai sauƙi, ko ba haka ba sarki zaki? In je masallaci ko in tashi in yi sallah,
Na'am.
na je ina tafiya.
Wato tawilin kenan.
Tawilin kenan ni in ka faɗa a nawa. To amma a haƙƙin Allah, cewan Allah yana gudu, kace Allah ya ce zan zo maka da gudu, ma'anansa shine in ka je ka bauta wa Allah, shi kuma ma'anan gudun Allah tabaraka ta'ala shine me?
Very.
Zai baka lada, zai saka maka, zai baka aljanna.
Na'am.
Wannan ma'anar ce tafi dacewa da Allah, ko kuma ka ce Allah yana rugawa a guje, wacce tafi dacewa?
Wannan tawili ta fi ɗauka.
Tafi ɗauka. Awo ga ku zo kuna bautan gumaka kawai, kuna cewa kuna bautan, ku bar wa annabi addinin san za ku dinga zuwa da irin wannan shirman. To bari ka ji, sai ya ce hadha aidan la yajzamul insani bi anna Allah yamshi. Yace wannan hadisin baya gwada cewa Allah yana tafiya mashiyan haƙiƙiyan, tafiya na haƙiƙa. Yace haƙiƙiyan ko kuma har walatan haƙiƙiya, ko ya gwada Allah yana gudu na haƙiƙa. Yace saboda me wannan abin bai kamata ya zo a jikin kwakwalwan mutum ba. Yace mutum ba zai taɓa tunanin Allah yana gudu ba. To dan Allah ka gano a hadisin nan Allah ya danganta wa kansa gudu, ka gano bai kamata a ce Allah yana gudu ba. Allah ya ce yana sauka, ka kasa ganowa sauka ciruwa daga wani waje ne zuwa wani guri. Allah ya sufanta da halittarsa, kai kika juyar saboda kana son ka tabbatar da Allah yana sama. Nan kuma ga hadisul qudsi, sahihin hadisi, annabi ya jingina wa Allah gudu, ka canza ma'anan gudun kai tawili. To bari ka ji, da ta matse masa sai ta tunanin za a ce masa fa Ibnu Usaimin, sai ya ba da kafa ta yanda in ka matso shi ta nan sai ya fice ta nan. Haka yi, sai ya ba da kafa, sai ya ce ولهذا اختلف علماء أهل السنة في هذه المسألة. Yace saboda haka ne ma malamai suka saba akan wannan mas'alar. Bal innaka iza qulta bi hadha aw hadha, malamai suka ce idan ka fayi wannan fassara a zahirin sa kace Allah yana gudu, aw haza, ko kuma kace ba gudu yake yi ba lada yake bayarwa, ya ce falasta ta tayaqqanuhu kama ta tayaqqanu nuzulallahi azza wa jalla. Cewan Allah yana gudu, ai ba za ka ji ka samu yaƙini a zuciyanka ba kamar yadda za ka samu yaƙinin cewan Allah yana saukowa. Ka ji ko? Ka ji sharrin da yake so yi? Ba za ka samu yaƙini ba kamar annabi ya faɗi magana ku canza masa. Ga ma'anan da malamai suka bayar, ga hanya mai ɓullewa ku canza.
An zo an ritsa ku kuma ka zo kana cewa wai wannan hadisin ba za a fahimce shi kamar yadda aka fahimci cewa Allah yana sakowa ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin yanzu li rabbuna ila sama'i dunya, ya ce fa hadha laysa indal insani shakkun fi annahu nuzulun haqiqi. Yace dan adam ba zai taɓa samun shakku ban an ce Allah yana sakowa, sakowa ne na haƙiƙa, haƙiƙa ne Allah yake sakowa. Kama fi qaulihi, kaman faɗin Allah ar-rahmanu alal arshi stawa, faɗin Allah ar-rahmanu alal arshi stawa, ya ce fala shakka anna in anna fala shakka fala yashukku insanun annahu istiwa'un haqiqi. Ba wani dan adam da zai yi kokonto cewa istiwa'i ne na haƙiƙa. Ga mu yan adam ne muna kokonto, mun san kuma ƙarya kake yi, zalunci ne. In ka fassara waɗannan hadisun nuzuli da waɗannan ayoyin a zahirinsu, har wala ka ce haƙiƙiya, mashiyu ka ce haƙiƙiya in ka isa, maradu da aka jingina wa Allah ce haƙiƙiya. To a nan barka ji, Ibn al-Qayyim sai ya dawo, ai shi Usaimin sai ya dawo sai ya ce wa kulasatul qawl, abin da zan rufe magana da shi, anna ibqa an-nassi ala zahirihi aula wa aslamu fi ma arahu. Mu bar hadisin nan a yanda yake cewa Allah yana gudu, shi yafi dacewa, shi yafi daidai a wajena. Yace amma walau zahaba zahibun ila tawilihi, amma in aka samu wani mutum ya je yayi tawilin wannan hadisin li zuhuril qarinati indahu, saboda wata ƙarina da ya hango, ya ce fi zalika lawasi'ahu al-amru lihtimalihi, ya ce al'amarin zai yaulace shi ba komai. Kayi tawilin sa, tawilin gudu babu komai, amma kayi tawilin Allah yana sakowa, ya ce baka isa ba. Tare da cewa an samu fuhul manyan malamai, manyan malamai sun yi tawilin cewa Allah yana sakowa, mun karanta su a nan, manyan malamai wanda tun kafin a haifi baban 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 Usaimin suke wa musulunci hidima. Amma ya fito ya ce duk wanda ya yi wannan kaza, suka kafirta wanda ya tawilin nan. Dala sarki zaki, mutumin da ya zo ya ce ya yi tawilin gudu, kai ka zo ka ce ka yi tawilin sauka. Dan Allah dan annabi, in yana da adalci ya kamata ya zarge ka? Bai kamata ya zarge ka ba. To Bin Baz, mu tafi gurin Bin Baz a fejinsa safharsa, shi ma da ya zo sai ya ce shi ya ƙi yi wa hadisin tawili irin wannan kauce-kaucen da Uthaymin yake yi. Kawai ya ce walakin na muqtada hadal hadis, abin da wannan hadisi yake nunawa annahu subhanahu asra'u bil khairi ilaihim wa aula bil judi wal ƙarami, walakin laysa hadha huwa al ma'ana. Yace wannan hadisin yana gwada cewa Allah mai yawan alkhairi ne, mai yawan kyauta ne, mai yawan sakawa bayinsa. Shine abin da yafi dacewa hadisin. Sai ya ce walakin laysa hadha huwa al ma'ana, amma ba wannan ne ma'anan hadisin ba. Yace al ma'ana shay'un wa hadhihi thamara wa hadha al muqtada shay'un akar, fa huwa yadullu ala annahu asra'u bil khairi ila ibadihi minhum, walakinahu laysa hadha huwa al ma'ana, bal al ma'ana, abin da ma'anan hadisin yake, yajibu ithbatuhu lillahi, ya kamata a tabbatar wa Allah mina taqarrubi, da Allah ya ce yana kusantan bawa, ka yadda Allah yana kusantan bawa, wal mashi, ka yadda Allah yana tafiya, wal harwala, ka yadda Allah yana gudu. Yace duka wannan, ya ce dole ne a dangantawa Allah alal wajhi la'iqi bihi subhanahu wataala, a bisa fiskar da ta dace da Allah. Da haka zaka samu akwai hadisi da manzo Allah yake cewa inna Allah la yamallu hatta tamallu, Allah baya kosawa, Allah baya gajiya har sai kun gaji. Da suka tashi sai suka ce Allah yana kosawa amma ba irin kosawan dan adam ba.
Na wannan ai tawili ne ko?
Tawil to cewa shi Bin Baz a nan shi ya tabbatar da cewa wai Allah yana gudu amma gudun da ya dace da shi. Allah yana gudu gudun da ya dace da shi. Cewan Allah yana kosawa kosawa da ta dace da shi. Wannan wani irin rashin tsoron Allah ne. Kuma abin takaici mutum ya dage wai wannan ita ce sunnar annabi. In dai wannan ita ce sunna, wannan irin gunkancin shine sunna, Allah ya tsine wannan sunna albarka. Ba za mu bi wannan sunna ba. Ya zamana irin wannan koyar da mai da Allah gunki a ce shine sunna, yaushe dan adam zai bi wannan sunna? To bari ka ji ga asalin hadisin, fassarar da ya dace da hadisin, ɗaya daga cikin su zai fassara. Kaga shi ya saba musu, shine wa Salihul Fauzan. Da aka tambaye shi sai aka ce masa, ya ce ya qulullahu azza wa jalla anil hadisil qudsi man atani yamshi ataitu wa harwalatan. Sai ya ce bi ma'ana man asra'a ila ridai, ba cewa ya ce wanda yayi gaggawa zuwa neman yarda na wa da'ati da mun biyayya, asra'atu fi maghfirati zunubihi, Allah ya ce ni kuma zan yi gaggawa gurin gafarta mai zunubansa. Ba wai tafiya Allah yake yi ba. Dan Allah wannan fasarar bai fi dacewa ba.
Yafi gaggawa, yafi.
Gaggawa gurin gafarta mai zunubansa. To kaga wannan maganan, ga dai maganan, mu bar wannan misalin. Wannan yana gwada cewa malaman nan su ji tsoron Allah. In abu ya kama mabiyansu su gane su sun riga sun tafi, sun koma ga Allah, Allah ya san yadda zai yi da su. Amma dai mabiyan Wahabiya su gane wannan abin da ake yi na caccanza ma barin ma'anoni da za su danganta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala abin da ya shafi na ƙasu, su mai da Allah jiki. Wajibi irin waɗannan ma'anoni a yi tawilinsu, wajibi. Saboda me? Kamar yadda za mu gani yanzu misali a cikin abin da ya shafi Alƙur'ani, ne ake nufi da tawili a gurin ma malamai? Kamar yadda al-Imam al-Amidi ya faɗa, ya ce in ka ji an ce tawili, huwa hamlul lafzi ala ghairi madlulihi zahir, shine ka ɗauki wani lafazi ka ɗora shi akan ma'anan da ba ma'anansa na zahiri ba, ma ihtimalihi, tare da cewa lafazin zai iya ɗaukan ma'anan zahiri. Kamar kullum ina ba da misali da sunan ka, Sarki Zaki. Duk wanda ya zo ya ce maka zaki, yanzu an san kai lafazin zaki an ɗauke shi ne an ɗora shi akan ma'anan da ba ma'anansa na ainihi ba, shine kai aka baka. Amma ma'anan zaki na ainihi wani abu ne a daji yana can. Amma ƙila kana da kamanceceniya da zaki ko jarumta ko wani abu, sai ake danganta maka sunan zaki. Amma in an ce zaki, in an kira ka da zaki, an san an aro lafazin ne aka ɗora maka, ba shine asalin lafazinka ba. Ba haka ba ne? To wannan shine ma'anan tawili. Idan ka zo ka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yanzu ka zo ka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gudu, hadisi ya ce yana gudu, to kai ka san akwai ƙarina a hankalce, ka san ba yanda za a ce Allah yana gudu, sai ka yi tawili, sai ka ce ma'anan gudun nan ana nufin rahamarsa, yardansa, gafaransa wa mai biyayyarsa. Ba haka ba ne ba? Idan an zo an ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yana saukowa, kai ka san Allah ba jiki ba ne, sauka da tashi daga wani guri sifan jiki ne, sai ka ce rahamarsa, gafararsa ita ce take saukowa. Ba haka ba ne ba? To wannan shine ma'anan tawili. Don haka idan ka zo ka duba a cikin Alƙur'ani, sai sa ma malamai suka duk suka yi ittifaki, suka ce shi tawili in ya tashi yana shiga zahirin nassi ne, ba yana shiga zatin nassi ba. Yana shiga zahirin nassi ba yana shiga zatin nassi ba. Da haka idan ka duba cikin Alƙur'ani, Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani, al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum haza. Allah ya ce a zahirin fassara, yau za mu mance ku kamar yadda kuka mance da ranan haɗuwa da ranan kiyama irin yau. Allah ya ce, sai ya danganta wa kansa mantuwa, yau za mu manta ku. Dan Allah, Sarki Zaki, zaka ce Allah yana mantuwa?
Sam, ko alama.
Mubasharatan sai ka juyar, saboda Allah yana faɗa a wata aya, wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka tabaraka wa ta'ala bai kasance mai mantuwa ba. Misali, Allah yana faɗa ya ce wa ma ja'alnal qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Ga abin da Allah yake faɗa, ya ce wa ma ja'alnal qiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya alƙiblar da kake kanta ɗin nan ba illa lina'lama, sai dan mu san. Allah ya ce mun yi kaza ne dan mun mai da kai kan wannan alƙiblar ne dan mu sani waye man yattabi'ur rasula, dan mu san waye zai bi annabi, waye kuma zo juya annabi baya. Tambaya a nan, da Allah bai san wanda zai bi annabi ba ne sai da ya mai da annabi kan alƙibla tukunna sannan Allah ya san wanda zai bi annabi? Ba haka zaka fassara ba. Kafin ko tun kafin halittar duniya da lahira, kafin halicci mutane, Allah ya san wannan abin zai faru. Amma Allah sai ya ce illa na alama, domin mu san. To irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani, suna nan irin su waja a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ba za ka ce waja a rabbuka ba, Allah ya zo, saboda ya ba da ma'anan nuƙuli, tashi daga nan zuwa nan. Ba za ka fassara akan haka ba. To idan ka je mu ɗauki wannan, saboda ina sauri, malaman da zan karanta suna da yawa, na ga mun ci minti 40. Mu ɗauki hadisai biyu cikin hadisi. In ka ce duk abin da ya zo Alƙur'ani da zahiri babu tawili, to bari mu karanta maka ga yanda manzon Allah ya yi tawili ƙarara, kuma a hadisi sahihi, baka kuma isa kai inkari ba. Ga yanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi tawili. Misali, bayan ya yi tawili kuma ya tabbatar da abin nan majazi ne. Misali, hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin Adi bin Hatim radiyallahu anhu, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr. To wannan hadisi da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim da sauran malaman hadisi sun rawaice shi. Allah ya ce wa musulmai, wa kulu, ku ci, washrabu, ku ci abinci, ku yi ta sha, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr. Mu fassara shi a zahiri, har sai al khaytul abyad, farin zare, ya bayyana muku, min al khaytil aswad, daga bakin zare. Kaga yanda Allah ya faɗa kenan. To lokacin da aka faɗi wannan ayar, shi sahabin sai ya ce amattu ila iqalin aswad, ya ce sai na je na nemo wani igiya baki, wa iqalin abyad, na nemo wani igiya fari, faja'altuhuma tata wisadati, sai na sa farin igiyan da bakin igiyan a ƙarƙashin fulona. Faja'altu anzuru fil laili, cikin dare sai in tashi sai in farka in leƙa ƙasan fulona, fala yastabina li, sai in ga wannan zare baki da farin ba su bayyana mun ba. Yace fagadautu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da safiya ta yi sai na tafi gurin manzo Allah. Fa zakartu lahu zalika, na gaya wa annabi, nace annabi ka ce da azumi mu yi ta cin abinci har sai bakin zare, farin zare ya bayyana daga bakin zare, kuma na sa zare ƙwaya biyu a ƙasan fulona, ina son in ga in haske ya fito in ga farin in ga bakin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faƙala, manzo Allah sai ya ce inna ma zalika sawadul laili wa bayadin nahari.
Sallallahu alaihi
Abinda ake nufi da farin zare, in ji manzo Allah, ya ce bayadun nahari, hasken rana.
wasallam.
Abinda ake nufi da alkhaitul aswadi, bakin zare, manzo Allah ya ce shine sawadul laili, duhun dare.
Na'am.
Manzo Allah ya tawili ko bai tawili ba?
Ya yi tawili, ya yi tawili.
To bari ka ji abun mamaki, saboda shi kaga sahabin bai fahimci abin a hakikarsa ba. A riwayar Muslim wanda al-Imam Muslim ya kawo a riwayarsa, da sahabin ya zo ya gaya wa manzo Allah haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi dariya, sai ya fashe mai da dariya alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sai ya ce mai inna wisadataka la'aridun, ya ce amma fulan nan naka katoto ne da girma yake. Haka annabi ya gaya wa sahabin, ya ce abin da ayat take nufi, alkhaitul abyadu ana nufin sawadul laili, alkhaitul abyadu ana nufin bayadun nahari, hasken rana.
Na'am.
Ƙarara gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yanda ya tawilin nan. Haka kuma wannan al-Imamu Dabarani shi ma ya kawo riwaya shi da lafazin ma fadahika Rasulullah, manzo Allah sai ya fashe mai da dariya, ya ce inna wisadaka izan la'aridu, fulan nan naka yana da faɗi, ɗawilin kuma yana da tsayi. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yayi tawili ko bai yi tawili ba?
Ya yi tawili.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tawili. To idan ma mutum bai yadda da wannan ba, sarki zaki,
Na'am.
mu koma cikin Muslim, ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Ummul mu'minin sayyidatuna Aisha radiyallahu anha as-siddiqa. Nana Aisha radiyallahu anha tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce asra'u kunna lihaqan bi adwala kunna yadan. Manzo Allah ya ce bayan na rasu wacce za ta yi saurin bin bayana, wacce za ta biyo bayana daga zaran na rasu, in ji manzo Allah. Manzo Allah ya ce adwalu kunna yadan, wacce tafi kowa tsayin hannu, wacce tafi kowa tsayin hannu. Nana Aisha sai ta ce fa kunna yatadawalna ayyatuhunna adwal yadan. Sai Aisha ta ce sai matan manzo Allah sai muna zuwa muna gwadawa wace ce tafi mu tsayin hannu, sai a gwada matan wannan, sai a gwada hannunta, waccan ma a gwada hannunta, a samo zare ana gwadawa wacce ce tafi tsayin hannu. Ta ce fakanat adwalana yadan Zainabu, wacce tafi mu tsayin hannu ita ce Zainabu, li annaha kanat ta'malu bi yadiha wa tasaddaqu. To abin da zai fassara maka wannan riwayar, al-Imam an-Nawawi cikin sharhinsa a Muslim da ya zo sai ya ce ma'anar hadis, ma'anan wannan hadisin, annahunna zananna annal murada bi dulil yadi dulil yadi al-haqiqiyya. Matan manzon Allah sun zaci tsayin hannu da manzon Allah ya faɗa tsayin hannu ne na haƙiƙa, wahiyal jariha, wanda wannan hannun gaba ne. Fa kunna yazra'ana aydiyahunna bi qasaba, kowace sai tana auna tsayin hannunta da itace. Fa kanat Saudatu atwalahunna jarihatan, ummuna Saudatu ita ce tafi su tsayin gaba na hannu. Wa kanat Zainabu adwalahunna yadan fi sadaqati, amma sayyidatuna Zainabu, ummuna sayyidatuna Zainabu, ita tafi su tsayin hannu ta wajen sadaka da aikata alkhairi. Famatat Zainabu awwalahunna, sai ya zama na sayyidatuna Zainabu ita ta fara rasuwa a bayan manzon Allah.
Dan haka fa'alimna.
Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.
A cikin matan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To sai da ta rasu, matan manzon Allah sai suka fahimci alji al-Imam an-Nawawi annal murada bi dulil yadi, abin da manzon Allah yake nufi da tsayin hannu fi sadaqati wal judi, annabi yana nufin tsayin hannu wanda tafi kyauta a cikin ku ita za ta fi riskana. Ba wai annabi yana nufin wanda tafi zangarniyan hannu, gaban hannu ba.
Na'am.
Kaga su ga yanda suka fahimci maganar manzon Allah, gaba wannan. Amma kuma ma'anan hadisin manzon Allah shi kuma yana nufin kyauta shine tsayin hannu, tunda in zaka ba da kyauta ai sai ka yi haka, ka miƙa hannu. To su sai suka fahimci tsayin hannu, amma kuma annabi yana nufin yawan kyauta. To waɗannan abubuwan suna nan da yawa. To idan mun dawo daga cikin sahabbai, ba yanzu mun samu matan manzon Allah, mun samu Sayyidina Ali, mun samu Sayyidatuna Aisha da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi tawili ko ba su yi tawili ba? To mu dawo kan tarjumanul Qur'an, Sayyidina Abdullahi bin Abbas, wanda manzo Allah yake mai addu'a, Allahumma faqihhu fid din, Allah ka fahimtar da shi addini, wa allimhu tawila, Allah ka sanar da shi tawili, da kalman tawili. Ka zo ka ce a tawili ana nufin tafsiri, ana kai ka jiyo ta. Allahumma faqihu fid din wa allimhu tawila, in ji annabi. Dan haka mu je gurinsa mu gani shi ma yayi tawili, musamman ma ayatu sifati, ko bai yi ba. Za mu ga abin da yake faɗa. Al-Imamu Ɗabari cikin tafsirinsa, Sheikhul Mufassirina, a juz'i na 23, shafi na 554, ya kawo yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa yawma yukshafu an saƙin. Fassara aya a zahiri, yawma yukshafu, ranan da za a yayi an saƙin kwanji. Sarki zaki, ban san ko ka san kwanji da Hausa ba.
Ba kwanji ba gaskiya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum shekana jina?
Sarki, ka san kwanji? Yawa, ina ji. Nace ban san ko ka san kwanji ba.
A ban san kwanji ba.
Kwanji shine a wato nan ɗin daga cinya, ƙasan cinya wannan, ya zan ce maka ne da Hausa ne dai, gashi nan.
Na gane, na gane, na gane.
Nan abin da ya shi kamar nan ɗin kafa, kamar nan ɗin cinyanka, nan ɗin kafa, wannan ƙashin kafan.
Eh.
Eh, to ƙashin kafa na kafa kenan ko? To shi ake kira da kwanji. Idan zaka ɗaga kafan wandonka, ai gurin kake ɗagawa ka ja shi sama.
Yep.
To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce ranan kiyama yawma yukshafu an saqin, ranan da za a yaya kwanji. Su da yake ba su da imani sai suka tafi cewa ranan da Allah zai yaya kwanji, Allah yana da kwanji.
Oh,
Allah zai buɗe kwanjinsa, wa iyazu billahi. To ga sayyidina Abdullahi bin Abbas zai yi tawili, ga abin da ya faɗa. Qala jama'atun, al-Imam Dabari ya ce qala jama'atun minas sahabati wat tabi'ina, wasu gungu masu yawa daga cikin sahabban annabi da tabi'ai. Kaga an gama magana, sahabbai ba ɗaya ba, ba biyu ba, jama'a da yawa da tabi'ai min ahli tawili, daga cikin mabota tawili, sun fassara cewan an yawma yukshafu an saƙin ya budu an amrin shadidi, ranan da za a sha wahala, al'amari mai tsanani zai bayyana, shine ma'anan yaya kafa. Ba ana nufin za a ɗaga kafa ba, ba ana nufin Allah yana da kwanji ba. Ga abin da sahabbai suka fassara.
Na'am. Na'am.
Su kuma suna cewa Allah yana da kwanji. In an zo an tambaye ka, mu muna son
zahirin sakan da ya fito kenan.
Zahirin sakan da ya fito, amma ka ji sahabbai me suka fassara?
Na'am.
Me suka fassara?
Sun tawilin sa.
Eh, ma'ana an ce kai, ai wannan wahala ta kai wahala, ya sai da ya ɗage kafan wandonsa, zai iya yiwa a lokacin ma ba wando a jikinsa ko ba wani abu, amma ana nufin wahala ya kai wahala, shine ma'anan yawma yukshafu an saqin. Gashi sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya faɗa, al-Imam Dabari ya kawo haka, ya koro isnadi har zuwa kan Ikrima ibnu Abbasin, yawma yukshafu an saqin, ƙala ya ce yawmu harbin wa shiddatin, shine ranan tsanani da wahala. Ya ƙara kona isnadi ta kan Ibnu Humaidin har zuwa kan abin da ya shafi an Ibrahim daga Ibnu Abbasin, ya ce yawma yukshafu an saƙin, ya ce an amrin azimin wa qamatil harbu ala saqi, ya kawo baiti na mawaka. Haka sayyidina Abdullahi bin Abbasin yayi tawilin faɗin Allah, fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha, Ko al-yawma nansahu kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, ya ce sayyidina Abdullahi bin Abbas yayi tawilin wannan ayan da ma'anan Allah baya mantuwa, sai fassara ma'anan mantuwa a gurin da at-tark, bari. Maimakon ka ce Allah zai mance, sai ya ce a ka ce Allah zai ƙyale su, zai ba su, amma ya san da su. Haka ya fassara, haka yi tawilin was-sama a banaina ha bi aidin, sama mun gina ta da hannaye, su suka ce Allah yana da hannaye. Sai da Abdullahi bin Abbas ya ce bi aidin ɗin nan ai bil quwwa, da ƙarfi, ba hannu zaka ce ba. Sahabin annabi ya ga annabi kuru-kuru, shine ɗaya daga cikin malaman sahabbai, malaman sahabbai. In an zo an yi magana mu ne salafu salih, mu ne, to ga sahabbai, ga sahabbai, ba mu muka ba al-Imam Dabari. Bayan wannan in ka tafi, sarki zaki, ga irin sa al-Imam Mujahid.
Na'am Sheikh.
Al-Imam Mujahid babban tabi'i, shi ma al-Imam Tirmidhi ya rawaito cikin faɗin Allah fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Duk yanda kuka juya fa samma wajhullah, a zahirin fassara aka ce zaka ga fiskar Allah a gurin. Me tabi'in nan ya fassara wanda ya ga sahabban annabi, ya ce ƙiblatullahi, alƙiblar Allah ake nufi ba fiskan Allah ba. Ya yi tawili shi ma ko bai tawili ba? Ya yi tawili. Al-imamu Malik ibn Anas radiyallahu anhu wa ardahu annabi amin. Al-imamu Malik, ga al-imamu Malik an tambaye shi akan cewan hadisin Allah Tabaraka wa ta'ala yana sakowa. Al-imamu Malik ya ce yanzilu amruhu, al'amarinsa ne yake sakowa ba Allah ba. Allah ba jiki ba ne, ballantana ka sifanta shi da nukula ya tashi daga nan ya koma can. Yanzu amruhu, kaman yanda ya zo a cikin Musnadul Muwadda na Al-Jauhari shafi na 152. Al-Imamu Shafi'i radiyallahu anhu an tambaye shi akan Alqur'ani, sai ya ce wa anna minhu zahiran yu'rafu fi siyaqihi annahu yuradu bihi ghairi zahirihi. Yace a cikin Alqur'ani akwai ayoyi da zaka ga a zahirin su ga kaza suke nufi, amma kuma ba zahirin ake nufi ba, kaman kalman yadu, kaman kalman ainu, kaman kalman saƙu da sauransu, ba zahirin su ake nufi ba. Ya zo cikin Ar-Risala. Al-Imamu Hasanul Basari shi ma babban tabi'i, shi ma ga abin da yake faɗa, yake cewa an rawaito daga wajen tabi'ai da yawa su ma sun yi tawili, kaman yadda Ibn al-Jawzi ya kawo cikin Dafa'u Shubah Tashbih. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam al-Bayhaqi ya kawo cikin Al-Asma' was Sifat nashi, al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma yayi tawilin faɗin waja'a rabbuka, cewan Allah Tabaraka wa ta'ala yana zuwa, ya ce ma'anan waja'a rabbuka ja'a sawabuhu, ladan Allah ne zai zo ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Haka al-Imam al-Baihaqi ya ƙara kawowa. Sannan zaka samu ga irin sa al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ƙarara cikin sahihinsa, Sahihul Bukhari, ƙarara yayi tawili. Ga abin da al-Imam al-Bukhari yake cewa, ya ce wa kadhalika al-Imam al-Bukhari ga abin da yake cewa kullu shay'in halikun illa wajha. Kowane abu zai mutu, zai ƙare, wannan abin zai ƙare a doron duniya illa wajha. A zahirin fassara sai fiskan Allah. To bari mu ji mai al-Imam al-Bukhari ya ce. Qala al-Imam al-Bukhari sai ya ce za a cewa Allah yana da fiska, ya ce illa mulkuhu, sai mulkin Allah. Wa yuqalu, ya ce za a iya cewa illa ma urida bihi wajhullahi, sai abin da aka yi shi dan Allah shine ba zai kare ba. Sahihul Bukhari, kitabu tafsiri, suratul Qasas, cikin Sahihul Bukhari. Gashi shi ma yayi tawili. Amma kaga yanda Ibnu Taymiyya yake kokuwan tabbatarwa babu tawili, zaka sha mamaki. Gashi yanzu su Ibnu Usaimin mun karanta su ma sun yi tawili. Al-Imam Ibnu Hajar al-Asqalani shi ma yayi tawili. Al-Imam an-Nawawi shi ma yayi tawili. Al-Imam Ibn Hajar yayi tawilin dariya. Hadisai sun zo cewa Allah yana dariya. Yace wannan dariyan ba ana nufin cewan Allah yana dariya irin yadda kai kake yin dariya ba. Yace abin da ake nufi da dariyan nan ar-rida, ana nufin Allah zai yarda da kai, shi ake nufi da dariya cikin Fathul Bari. Sai al-Imam an-Nawawi da sauran malamai dukansu gashi sun yi tawili. In ta kama za mu iya lissafo malamai 100, 100, sarki zaki, 100, waɗanda dukkansu za mu iya lissafo maka kafin a haifi Ibnu Taymiyya, kaf ɗinsu da sun yi tawili. To ashe idan ka gane ana yin tawili, lokacin da ka zo ka ga ayoyi da za su mai da Allah jiki, za su mai da Allah yana kama da halittunsa, a mazauninka na mumini wanda ka yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Wanda ka yadda da Allah ɗaya ne, me ya kamata ka yi? Sai ka yi tawilinsa, ka ba wa tawili abinda kawai ake so a tawilin. Kai dai kar ka yi tawili da tawilin da bai da ma'ana. Kamar yadda aka ce wani ko aka ce mai a cikin Alƙur'ani, wasu daga cikin ko Mu'tazilawa ne, aka ce masa ya ce Allah ya ce komai akwai shi a cikin Alƙur'ani, sunan shi Bayanu, sunan mutumin Bayanu. Aka ce to tunda komai akwai shi Alƙur'ani, kai yanzu ina sunanka? Yace gashi Allah yana cewa haza bayanun linnasi, ya ce ga bayanu nan wa mutane. Shi kuma Allah yana nufin Alƙur'ani bayani ne da Allah ya yi shi wa jama'a, shi kuma mutumin sunansa Bayanu, sai ya ce haza bayanun linnasi. Da tawili da wasu daga cikin gulatu na Shi'a suke yi, kaman a fassara wani abu da ciwon ana nufin Sayyidina Ali ko ana nufin Sayyidina Ali, irin waɗannan duk tawili ba'idai ne. Amma tawilin da zai tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala, zai kawar da cewan Allah ba irin halittunsa ba ne, wannan tawili ne maqbul, tawili ne maqbul. Da haka ya kamata jama'a su fahimci wannan. Kuma in ta matse musu, su ma suna yin tawilin, kamar yanzu gashi yanda muka karanta sun yi tawilin, Ibn Taymiyya yayi, Uthaymin yayi, Bin Baz wannan yayi, Salihul Fauzan yayi, duk ta matse musu suna yi. Kuma akwai hadisan da ba su isa su fassara su a zahirin su ba, irin hadisin Allah yana rashin lafiya, hadisin Allah yana gudu, irin waɗannan abubuwan ya kamata su duba su yi wa kansu faɗa. To wannan, Sarki Zaki, akan batun tawili, wannan ɗigon bani, ɗigon bani, saboda ka'idar da muke yi shine he mun zo da nusus ɗinsu, kaga yadda suke ƙaryata kansu da kansu. Allah ya kai mu yanzu za mu buɗe wannan, za mu dinga zuwa da abin da suka faɗa daga littattafansu, su gani su ji me suka faɗa. In sun faɗa mu karanta kuma mu yi musu raddi da maganganun malamai da me ake nufi da tawili insha Allah. Dan ko batun tawili ma ba mu ba shi haƙƙinsa gurin yin ta'arifinsa lughatan wasilahan da sauran abin da ya kamata ba. Yau dai kawai mun yi ɗigon ba, ba mu shiga bismillah ba akan abin da ya shafi batun tawili. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau karatun mu yana gaba zai daɗe ba, zan tsaya a nan sai.
To jama'a, masha Allah, da fara an amfana kuma an ilmantu da wannan karatu da Sheikh Abulfathi Sani Attijani ya gabatar mana. Insha Allahu za mu kawo muku halƙa na gaba da ikon Allah. Sannan kada ka manta a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura karatuttuka insha Allahu za a sanar da ku. Sai za mu bar ku a nan, sai Allah ya ƙara sada mu a karatu na gaba. Mun gode, mun gode, mu huta lafiya.